Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da tattaunawa ta musamman dangane da abin da ya shafi yadda al'amura suke gudana a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata kun je da muka tattauna da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wato Honorable Shamsu Faruk Kalgo, inda ya bayyana irin ƙalubalen da yanzu haka ake fuskanta ko kuma ake fama da shi a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, inda ya bayyana yadda ya dace a ce an bi an warware ire-iren waɗannan takaddama da ma wasu matsaloli da yake ganin cewa fa waɗanda suke riƙe da madafan iko da suka fito daga ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo su ne suka assasa su, inda ya bayar da misali da kwamishina wanda ya fito daga ƙaramar hukumar mulkin da kuma ɗan majalisa wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Kuma yanzu haka muna tare da Alhaji Abubakar Musa Kalgo, wanda yake shine shugaban kwamitin matasa na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wanda ya ce shi kam ya ƙalubalanci kalaman da Honorable Shamsu ya yi. Malam Abubakar, muna ma marhabin lale da ka halarci wannan shiri na musamman.
Malam Yazidu, ina godiya.
Sai kuma ni Muhammad Yazid Umar da zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawar. Idan za mu fara, Malam Abubakar, ita demokuraɗiyya lokaci ne da al'umma da dama, wasu da yawa suke ganin cewa akwai gyara nan, wasu kuma suna ganin cewa ma ko ina sanɓal shike, inda wasu suke fitowa su bayyana al'amura da suke gudana. Ka ji yadda tattaunawa mu ta kasance da Honorable Shamsu, wanda ya ƙalubalance yadda al'amura suke gudana yanzu haka a ƙaramar hukumar mulkin ku ta Kalgo. Shin kai menene ya jawo hankalinka ma aka ga ya dace a ce ka zo ka mayar ma da Honorable Shamsu a martani dangane da kalaman da ya yi?
Eh to, ni a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, sunana Abubakar Musa Kalgo, chairman na kwamitin matasan jam'iyyar APC na Kalgo. Abin da ya jawo hankali na ga in zo in mai da martani bisa ga wannan kalamai, ƙazaman kalaman da tsohon shugaban ƙaramar hukuma ya yi a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Abin da ya jawo hankali na shine wani turba ne ya ɗauka na ƙasƙanta ƙaramar hukumar mulkin mu ta Kalgo da kuma ƙasƙanta jam'iyyar mu ta APC mai albarka a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Saboda ya yi wasu miyagun kalamai cewar Kalgo ta buɗe. So Kalgo ta buɗe kamar yaya? Shi dai yake son ya buɗe, saboda shi ya gaza tsayawa a haɗa kai da shi domin ciyar da jam'iyyar APC gaba. Malam Yazid, ina tabbata maka tun lokacin da Honorable Shamsu Faruku Kalgo ya sauka chairman na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo har yau, na ƙalubalance shi, babu wata rana guda da ya taɓa zuwa a zo a zauna stakeholders meeting na Kalgo Local Government domin a san meye matsalar Kalgo Local Government kuma ina za a kama domin ɗinke matsalar Kalgo Local Government. Babu wannan rana ko guda. Da mu ake stakeholders meeting ɗin nan, in ya zo mun gani, in bai zo ba mun gan shi mun gani.
An taɓa gayyata ta idan za a yi?
Babu meeting ɗin da ake yi wanda ba a gayyace shi ba. Ni ina da tabbacin akwai lokacin da ma aka kira shi game da wata maslaha da ake gani ƙarara ya ce bai zuwa. Wannan tabbaci ne kuma
kila cikin ƙurarren lokaci kila aka ba shi
cikin ƙurarren lokaci ba ne, an ba shi kwana ya kai 4 kuma yana gari, ba bai nan ba. Amma cewa ya ba shi zuwa. Ai hikima ta shugaba ko tsohon shugaba a matsayin shi na babban mutum shine ko da bai samun zuwa ga wuri, sai ya nuna a yi mishi uzuri, yana da uzuri cikin hikima, ba wai ya ce bai zuwa ba. Saboda kalmar bai zuwa kalma ce ta rashin mutunci, ta rashin mutunta jam'iyya da kuma shugabannin da suka kire shi ire-iren shi.
Malam Abubakar, akwai kalaman da kai na nunar da cewa Shamsu yana ƙoƙari ne na ƙasƙantar da ƙaramar hukumar mulkin ku ta Kalgo da ma ita jam'iyyar ta APC. Shin waɗannan kalaman naka kamar ƙasƙantawa ta ƙaƙa kenan?
Eh, duk wanda zai zo, mu yanzu misali ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, Malam Yazid, a jihar Kebbi 21 local government, ban san inda ake siyasa mai tsarki Mai balancing irin ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ba. Inda duka ga an ɗauko kwamishina daga Kalgo, zaka cimma ciyaman ƙila daga Kuka ko Digi, zaka cimma ciyaman party ƙila daga yanki guda. Kamar yanzu misali, muna da kwamishina daga Kalgo, muna da ɗan majalisa daga Badariya Magarza, gundumar Kalgo, muna da ciyaman na mulki daga mazaɓar Kuka, kaga Kuka na Yalwa, muna da advisors guda biyu masu ofis a Digi da kuma ciyaman party a mazaɓar Digi. So kaga muna da fahimtar juna ta fannin siyasa. So idan ma a waye gari a cimma ƙila wani tsohon shugaba ko sabo wanda a sama ya ga wani matsala wanda yake ganin ga matsalar da ƙila zai iya kawo matsala ga siyasa, shina da kyau a matsayin shi na shugaba ko wanda ya taɓa shugabanci baya, ya san shugabanci don yayi, sai ya kira ga waɗanda an riƙe da madahun iko domin a zo a haɗa ƙarhi da ƙarhe da shawarwarin shi da ya saba riƙa wurin nan domin a cimma gaci. To amma babu.
To ai kila ya taɓa bayar da shawarar aka yi fatali da ita, ko kuma aka fito ƙarara kila aka nuna ma ba a son ta.
A Malam Yazid, ba ni tunanin ya taɓa ba da shawara irin wannan, domin shi jama'a sun yadda sun bi shi, shi bai ko yadda da shugabannin da annan ba yanzu, balanta sa har ya haɗa kai da su.
Kamar kaka bai yadda da su?
Bai yadda da su ba. Domin idan ka yadda da shugabanci, in ake ka dai zaka taho. Domin ko da ciyaman na karamar hukuma ko kwamishina ko dan majalisa zai kira ka baka zo ba, idan party ta kira ka za ka zo. Party ke kiran stakeholders meeting, ƙarƙashin party ake yi. In an kira ka baka zuwa, to ina ka yadda da shugabanci a ƙaramar hukumar mulkin ka? Sai ka zo ko yaushe ka tara yan jarida kana kiran wai Kalgo ta buɗe, Kalgo ta buɗe, Kalgo ta buɗe, kamar yaya? Kalgo ba ta buɗe ba. Kalgo na nan dunkule da siyasa ta mai balance mai kyau, shi ke ƙoƙarin buɗewa, domin shi abbe yarda da shugabannin da Allah ya ba shugabanci ba a yau.
Bari mu tafi abin da ya shafi waɗanda suke riƙe da madafan iko a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, inda nan ne ma ya fi bayar da fifiko na nunar da cewa ma kamar ba su damu da al'ummarsu ba, waɗanda suka yi faɗi tashi na ganin cewa a jam'iyyar APC ma ta samu nasara a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, inda ya bayar da misali da ɗan majalisa wanda ka wakiltar ƙaramar hukumar mulkin ta Kalgo a majalisar dokoki ta jiha. Haka zalika da kwamishina ma wanda yake shi kuma daga wannan ƙaramar hukumar. Shin me za ka ce dangane da wannan, musamman ma na ganin cewa kila ba su aiwatar da wasu muhimman ayyuka ba da har za su iya sa kila al'umma su ga cewa eh, san barka da sun ka tai tare da su?
To Malam Yazid, a al'ada ni ban taɓa hira da 'yan jarida domin mayar da raddi ba.
Na'am, sai wanga karo kila ko?
A wannan karon ma ya kama ni. Domin idan mutum na ƙoƙari, ala kulli halin so ake a yaba ma ƙoƙarin shi. Ko Allah ya ce in ni baka ka gode mini za ni ƙara maka. Wa'annan shugabanni da Allah ya albarkace mu da su, ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, honorable commissioner, honorable dan majalisa, a tarihin siyasar ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo mu taɓa samun jajirtaccen shugabanni haziƙai waɗanda sun ka taimaki al'umma, sun ka taimaki yankin su, sun ka taimaki ƙaramar hukumar mulki irin su ba.
Kila yanzu dan sun yi da kai na kila ko?
Misali, ka fara da ɗan majalisa, kuma ka ce don sun yi da ni, to zan fara da don an yi da ni. Ga mota nan kana gani waje. Honorable ɗan majalisa ya kira ni ya bani ita. Wallahi sanda zai ban ita, ko ƴan uwa ne ba san zai ban mota ba. Ko ni sa ɗaya an ka ɗauko ni. Sannan ya raba motoci a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ya kai mota bakwai. Ya raba mashina ya kai kusan mashin 16 sabbi a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo cikin al'ummar shi. Ya yi aikace-aikacen da lokaci bai basuwa mu iya faɗin abubuwan da ya yi, sai dai mu ɗan ɗiba.
Na'am, kamar misali da mi, don saboda kamar motoci ana ganin amfanin wasu ɗaiɗaikun al'umma ne, kila waɗanda a 'yan kasagi ne ko kuma masu yi mai a kila daɗin baki. Baka ganin irin ayyuka waɗanda za a yi domin amfanin al'umma, kila su ne ake tunanin ɗan majalisa ko kuma wani kwamishina a ce ya aiwatar?
To, mu fara da shi honorable commissioner kamar yadda ka kawo. A yanzu da nake maka magana, akwai yara guda biyar waɗanda a 'yan Kalgo Local Government waɗanda honorable commissioner ya ɗauki nauyin karatunsu zuwa ƙasar waje. Yanzu haka suna waje suna karatun lahiya domin su dawo su taimaki al'umma.
Kaga na farko kenan. Na biyu, honorable commissioner, babu wani abu da ake faɗi na matsalar yanki ko ƙaramar hukuma ko mazaɓa ko wani wuri wanda za a faɗa ma honorable commissioner ƙasa ga 24 hours bai ɗauki mataki ba. Misali, a asibiti muna nan ta Kalgo MCH, ya samu ta sola wanda ko da wuta ko babu wuta akan je, babu dai wata matsala na haske ko na kayan aiki ko makamancin haka, wanda solar nan ta kai kimanin miliyan 7 da dubu ɗari biyar. Ya sai injimi babba wannan mai Kano ɗin nan na 14,000, 14 million 500,000. Kaga wannan al'amari ne wanda aka yi ma al'umma. Honorable commissioner ya ɗauko al'umma yankin unguwar Sale, Kwartagi, unguwar Aduwa sun share wata 3, shekara 3 ba su da wuta sakamakon lalacewar transformer. Honorable commissioner, sanda saƙon wannan bayanin ya kai mishi, ni ta nuna bayanin ya isa, ƙasa ga 24 hours an kai musu sabuwar transformer, aka zo aka haɗa ta. Ran da aka haɗa ta aka sace abin nan cable ɗinta, aka zo aka sace su. Ran nan kuma ba da kuɗi a je a so sababbi a zo a haɗa musu, kuma ya biya kuɗin wuta baya, inda shi a dalilin da yasa aka yanke musu wuta har aka zo aka yi musu wannan abba yanke yanken cable ɗin da sauransu. So honorable commissioner ya yi wannan.
Kama a Malam Abakar, ban katse lumfashinka ba. Waɗannan abubuwan da kaka jerowa, wasu fa da za su kallace mu za su iya ƙalubalanta. Kila a shirye kake a ƙalubalance waɗannan kalaman da abubuwan da kake faɗi?
A ƙwarai da gaske, ni akasarin ma abubuwan da na faɗi duk ta hannuna sun ka zo.
To kilan in na ma fahimce ka da wannan magana, sai al'amari ya biyo ta hannunka sa'alin nan al'umma su, saboda ana ma zargin cewa kila akwai wasu waɗanda su suke katange a su waɗannan manyan daga ma jin wani abu na al'umma. Kilan kana daga cikin su kenan in na fahimta.
Alhamdulillah, ni Allah bai taɓa jarabta ta da lokacin da ban iya ba shugaba shawara wadda ta gaskiya ba. Shi tsohon chairman ya sani na siyasa tare da shi. Asali ma gaskiya ita ta raba mu da shi. To tsakani da Allah, waɗannan Gaskiyar dai da nake gaya mishi wadda ta saba ma da ra'ayin shi.
Gaskiya ko rashin gaskiya kake? In na fahimce ka, shi bai ɗaukar Shi in na fahimce ka bai ɗaukar
Wallahi bai ɗaukar gaskiya ko bai ɗaukar shawara.
Ka harantsa.
Kwarai da gaske.
To amma kana bayar da misali.
Shi in ya dube ni, ni dube shi ne magana, ya san gaskiya ne ko ba zai karyata ba. A mu je magana honorable commissioner kamar yadda muka fara.
Ai ka bayar da ta shahara sa ba ka ganin mu ba da ta honorable shi kuma. mai dan majalisa.
Eh, mu je zuwa akwai ɗan empowerment ɗin da honorable ke yi ma party, mu jam'iyya dole mu yaba. Ina ganin 2021 honorable commissioner ya ba party naira miliyan 8. 2022 ya ba party naira miliyan 9. 2023 ya ba party naira miliyan 9 da dubu ɗari biyar. 2024 ya ba party naira miliyan 10 da dubu ɗari biyar. Haka 2025 ya ba party naira miliyan 12 a matsayin tallafi idan lokacin da mutane ke da buƙata na azumi ko makamancin haka. So ta yaya ne wannan bawan Allah zaka ce wai ba shi da amfanin komi?
Da yawa kila ka san irin abin nan da ake cewa rijiya tana kawo ruwa amma kuma guga ta hana. A 'yan siyasa suna ƙoƙari, kamar su misali da ka bayar da misali na shi kwamishina, kuma ya ce a Abakar ku kawo jeri na sunayen waɗanda za su amfana. Kila sai ku yo na bugi, sai ku ba shi bayar da kuɗin. Shi da shi ka sa al'umma sai su ga kamar waɗannan ba su. Kila ba ka ganin kamar iri-irin kila wasu da shi ya bayar amma kuma iyar shi ne ke sa ana kallon ba su yi.
Ni abin da nake tunanin abin da ke wahal da ni shine kowane shugaba haji yana iya sani abu. Tabbacin in an ba da abin nan na al'umma shi na kai gare su ne. Sabida idan aka bani target na mutum 100, ba zan ba mutum 99 ba. Ni ban buƙatar alhorma ciki. Ban da candidate cikin duk abin da za a cewa mu je mu yi.
Kana ana hishe ka daban.
Ko mu je mu ba da. Ba zance ni abin da an kai min ya isan. Tunda har an ka yadda da ina ɗan da gaskiya da amanar da nika iya ɗauka abu in kai ga al'umma. Ni wallahi a siyasance wannan ya ishe ni, kuma na gamsu da wannan, kuma na wadatu da haka.
Masu kallon mu, tattaunawa ce ta musamman kuke kallo tare da ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wato Alhaji Abubakar Musa Kalgo, wanda yake shine shugaban kwamitin matasa na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Kuma kun ji Muna tattaunawa da shi ne domin mayar da martani ko kuma raddi akan kalaman da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wato Honorable Shamsu Faruk Kalgo, ya yi dangane da yadda al'amuran siyasa suke gudana a ƙaramar hukumar mulkin ta Kalgo. Kuma kun ji da yadda tattaunawa mu ta kasance a zangon farko. Yanzu ma za mu ce. Malam Abubakar, mun ji abin da ka ɗan taɓo dangane da abin da ya shafi shi kwamishina. To shi ɗan majalisa fa wanda ake ganin cewa ma bai ko zama a jiha, ya kawai dai shi yana sunan ɗan majalisa ne. Da kuma babu wani suma ayyuka ko kuma wani ma kila ƙuduri da ya kai wanda zai amfanar ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, balantana ma abin da ya shafi jiha baki da iya. Waɗannan ne da ake cewa kawai mun dai samu dama, amma kuma ba su dama da
Malam Yazid, wannan magana ai ni sai iya dariya.
Saboda me kenan?
Saboda alhamdulillah, idan aka ce dan majalisa ya hita, mu bai taɓa hita ya dawo bai zo ya baje kolin alherin da ya samu zuwa ga al'ummar shi ba. Bai taɓa ba.
Amma ai ba kila wannan suke so ba, suna buƙatar wasu ayyuka na ci gaba.
So shi Aiki na ci gaba wanda honorable dan majalisa ya yi, Honorable Rilwanu Sahabi Magarza, tun 99 da aka dawo aka fara majalisa a Kalgo Local Government, shekara 20 da suka wuce, idan aka haɗe su gaba ɗai, ina tabbata ma ba su yi rabin abin da Rilwanu Sahabi Magarza.
Anya akwai babu azababi
Wannan tabbaci nake baka. Mazaɓa 10 da aka gare mu a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, cikin shekara 2, cikin ta uku, babu mazaɓar da Rilwanu Sahabi Magarza bai mu aiki ba.
Ka san aiki suna ya tara.
Kwarai da gaske. Ai aiki suna ya tara, amma abin da a ƙudurin mutane da kuma ciyonsu da buƙatunsu shi a aiki. So babu wata mazaɓa da an kawo mishi ƙuduri ko aikin da ake buƙatar shi. In dai har ka ga bai abin nan ba, ya rubuta shi. Kuma da ya samu damar da yake yin wannan abin, zai yi shi.
Na'am. Kada mu tafi da nisa, dama shi na sai ka bayar da misali mu gani.
Zan faro maka daga mazaɓar Kuka. Mazaɓar Kuka, Honorable Rilwanu Sahabi Magarza ya yi uwar ruwa ta sola wadda kusan garin da ya yi ta, kusan duk garin na ita ɗaya suke amfani da ita. Kuma kamin ya je suna cikin wahala ta ruwa, don sai sun je wasu garuruwa neman ruwa. In ka zo mazaɓan Nayilwa, babban masallacin Nayilwa ya yi renovation ɗin shi, ya kware shi, ya sake ruhin shi, ya sake mai gambuna, tagogi, ya yi interlock ɗin shi, ya yi POP shi, ya sami sola ciki da waje wannan masallacin. Wanda ke tababa wannan sai ya je ya gani. Idan ka zo mazaɓar Kalgo, uwa uba, Honorable Rilwanu Sahabi Magarza ya yi gina mana layuka cikin kasuwar Kalgo. In ka je wuri Gauri, suna da matsala ga dadda wadda ta yi shekara 50. Ko ba nan ba, ka samu ɗan mazaɓar wuri Gauri ka tambaye shi. Idan aka ce maka damana ta kama, gebe in ya kwaso zai yanko garin, tsakiyar garin wuri Gauri. So ina ganin kusan rabin garin gaba ɗaya tashi suka yi su bar gari, sai dai in damana ta ƙare su dawo. Wanda yake duka abubuwan da nake ga maka akwai hotunan su, akwai tabbaci, ko mutum ya je ya bincika abin da aka yi ne. Har yau na ji wasu na ta irin waɗannan bayanan, ban taɓa jin wanda ya kalubalance su ba, don abin da aka yi ne. Ya ɗauki girezu aka je aka yi ma wannan geben hanya tun daga source ɗin shi, aka mishi hanya, aka ja mishi, aka ja geben yayi sai cikin hadama. Yau mazaɓar Zuguru, wallahi in zaka soki Honorable Rilwanu Sahabi Magarza, kila sai dai an ƙwace ka. Ba Dariya Magarza ya gina, ko in ce ya sabanta ɗakin haihuwa na mata, ya gyara wutar Ba Dariya Magarza, ya gina makaranta, ya yi renovation na makaranta a wannan mazaɓar. So idan ka dubi wanda ya irin waɗanga abubuwa cikin shekara 2 ko 3, Malam Yazid, wai har wani zai zo wanda bai iya gwadan aiki guda da ya yi tenuwa 2 da ya samu, bai iya gwadan aikin da ido ka gani, hannu ya nuna ko ya taɓa wanda ya yi, shi na zai zo ya kalubalanci irin waɗannan mutane? Ina ruwanmu da tahiyar su, wai a ce ba su nan ko ba su nan? Mu mun san yanayin aiki ke hishe su, kuma duk lokacin da suka da suna nan da ba su nan, wallahi idan aka isa musu da korafin al'umma, wallahi za su ɗauki mataki. Kuma idan suka dawo, ba su da wata hidimar da ta wuce ta al'umma. Kuma duka wacce tafiya ce suke yi wadda har ake sukan su da ita? Tunda ba wani tahiya da suka taɓa yi wanda Aka cewa kila har an neme su wani abin da an rasa.
Malam Abubakar, dama an ce in su ya kawo gulbi, kuma idan aski ya kawo gaban goshi ya fi zafi. Yanzu ta ya ne kake ganin cewa kila za a iya ɗinke wannan ɓaraka wacce take kunnu kai ko kuma take batun kunnu kai a ƙaramar hukumar mulkin ku ta Kalgo, musamman ma da ire-iren waɗannan abubuwan da suke tasowa, 'yan siyasa da ake tunanin za su iya haɗa kansu, amma kuma ana ganin su ne ke bin diddigin 'yan uwansu?
To alhamdulillah, ta yadda za a ɗinke wannan ɓaraka abu ne mai sauƙi. Kowa ya ɗauki jam'iyyar APC ta shi. Domin an haɗu ne cikin jam'iyya, ita ce uwa. Idan ka ɗauki jam'iyya ta hika, to za a haɗu a ɗinke ɓaraka da matsalolin da ke gudana. Sannan ka yadda da shugabanci. Idan Allah ya baka shugabanci baya an bi ka, to kai ko lokacin da Allah ya kawo wasu, kai ko kai biyayya ka bi su.
Kana da
Ai muna da shugabanni a ƙwarai da gaske.
Amma maganar ka kuma wadda ta jawo hankali na cewa ya yi wa'adin mulki har sau biyu, amma babu aiki tilo da za a nunawa ko yanzu na cewa ga shi ya aiwatar da shi. In na fahimce ka, shi kenan shi ɗai kamar ɗai ya shiga ofis nashi hita, babu wasu ayyuka da za a iya cewa ya aiwatar ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo?
Ai, Malam Yazid, Na ƙalubalanci duk wanda a Kalgo Local Government, ko shi karan kanshi, ko duk wanda zai zo ya ƙalubalance ni. Aiki wanda ya yi nauyin aikin Wuri Gauda da ɗan majalisa ya yi, ko aikin Banganna, ko aikin da honorable commissioner ya yi na kai yara makaranta, ko kuma ƙasar waje, ko kuma aikin asibitin nan ta MCH, ko aikin da honorable member ya yi a mazaɓar Kalgo, idan akwai aiki guda da ya yi wanda ya yi nauyin ɗaya daga cikin ayyukan ga, na ƙalubalanci duk wanda zai zo ya ƙalubalance ni.
Wanda shi Honorable Shamsu yake
Sai mu Kwarai da gaske. Sai mu je in gwadi namu, in gwadi nasu. Wannan gwamnatin da mu aka yi ta.
Na'am. To kenan ku ba da shawara ƙwarai ba kenan.
Tsakani da Allah. Na faɗa maka gaskiya ta raba mu. Kuma wallahi an haka ƙarshe ba mu taɓa mishi rashin biyayya ko rashin da'a ba. Saboda mu al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo mun tarbiyyantu da da'a da biyayya da bin shugabanci da yadda da shugabanci. So ni ban ko san inda ya samu wannan aƙida ta rashin biyayya ga shugabanci ba. Babu wani wanda an kawo a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo wanda aka ƙalubalanta ƙasa gare shi. Shi an kawo wanda dukkanin stakeholders babu mai so ne, dukkanin 'yan siyasa babu mai so ne.
Shi wa kenan?
Shi tsohon ciyaman Shamsu Faruk Kalgo.
Saboda me ka faɗo ɗan ga kalamai?
Saboda kowa ne mishi mummunan zaton ba zai ma mutane adalci ba, ba zai ma mutane abin da ya kamata ba. Kuma abin da mutane ke zato gare shi in baki ne sai ya kan mishi, domin haka aka yi. A taɓar gaza wallahi aka ƙare wannan tenuwa biyu ɗin da nake gaya Eh, to wanda zai ce maka wanda zai ce maka wai wa'annan shugabanni ba su tsaya cikin al'ummar su ba, amma kuma buƙatun al'ummar su duka sun biya su.
Kamar kaga a taɓar gaza. Magana ka jawo magana. To ba ka ganin kila ya tsaya kuma ya aiwatar.
Shi da yayi shugabanci ƙaramar hukumar Malam Yazid, kai bar in hashe kwai.
Bismillah.
Lokacin da yana shugaban ƙaramar hukuma nan Jambali Hotel nan ya tare.
Nan ta koma sakatariya in na fahimci.
Kware da gaske, na aka kai mai fayil ya sa hannu.
Amma kuma
Sannan yanzu da nake maka magana ga, wallahi Kalgo gaba ɗaya babu wuri guda da Honorable Shamsu Faruku zai na yi hira ta minti 2. Hira ɗai a ce ga wurin abokai ne ko yan matsi ne ko wani wata majalisa da in ya shigo Kalgo zai zauna ya hira ta minti 2. Wallahi babu.
Ba ganin Ko addini bai yarda da irin zaman majalisar nan ba kan
A addini ai irin zaman da bai yarda da shi ba daban. Ai in ka je wurin aikin ka, na je kasuwa, wannan ya je ya je ya dawo. Ai ana zuwa a haɗu a ɗan yi hira, a jira lokacin sallah, a tashi a yi sallah kamin lokacin shigewa kila ta ce a te kowa ya san inda ya yi. Sannan abinda addini ya hana, majalisar da za a zaunawa a kama suka wanga a soki wanga, wanga ta biyu a bata, wanga biyu a bata, ana bacin shugabanni, ana kaza a kaza, shi addini ya hana. To in kace addini ya hana, su waɗanda ke zama majalisa kila su ƙara ma juna sani fa. Kaga ba a soke majalisa a ce wai addini ya hana. So wanda yayi irin wanga shugabanci kuma buɗe kowa ya sani Kalgo, wanda bai da majalisar da yaka zuwa ya shiga mutane ma bale ya ji kukansu ko ya ji damuwarsu Kalgo. Sannan shi ɗin yaushe ya dawo? Tun ran da ya sauka ciyaman ya ɓalle sai ga sallah ya leƙo. Sai yanzu kuma da yaka son ya to ya ci zarafin wasu ya dawo. So alhamdulillahi, mu ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Shugabannin da Allah ya albarkace mu da su, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tsakani da Allah, kowa ya yi bakin ƙoƙarin shi kuma yana bisa ga yi. Kalgo har yau in ba gare shi ba, baka taɓa jin wani mutum da ya ce Kalgo kaza ko Kalgo ga matsala ko wani abu ba.
To ga shi ka faɗin gaskiya, shi ka tsage gaskiya ko ɗacinta.
Kalgo a mataki ba ma da magana faɗin bai yiwu a ce shi ɗaya Bai yiwu a ce da Kalgo shi ɗaya ka faɗin gaskiya. Ba shi yiwuwa. Babu wani lokaci in ka je gehen fati da ƙara ta taɓa tasowa ta kai jiha cewar ga wani shugaba ya yi wani abu ko daga local government ko daga wani abu. So kaga ashe shugabanni na bakin ƙoƙarin su, kuma alhamdulillah mutane na musu biyayya da ya kamata su yi musu, kuma muna godiya da wannan, muna alfahari da wannan. Amma dai maganar wai wani Kalgo ta buɗe, wallahi wanda duk kajiya ce Kalgo ta buɗe, wallahi shi annan ƙoƙarin ya buɗe. Don mu muna da kyakkyawan zargi akan ba ma ta APC nan yake yi ba.
To wani kalamai na daban kai da
Kwarai da gaske, wannan zato ne mai ƙarfi.
Kama ba ku da ƙwararan hujjoji ba ka ganin kuma an san tare shike da yanzu hakan ga tsohon gwamnan jihar Kebbi a kuma a minista na kasafin kuɗi, kuma har a ce kuma ana zaune tare da su amma ana musu kutun kwila, in na fahimce ka.
Eh, ai ka san ita siyasa, lokacin da zaka je ka yi makircin ka ƙasa, kana tunanin sama ba a gani. So duk abubuwan da yake shukawa nan, wani lokaci kamin a kai su can su sun ga abin su kuma sun sani. Kuma tsohon gwamna ya yi mishi karamci, ya yi mishi mutunci, shi ya bai mutunta shi ba. Saboda mi yanzu sai sani ce bai mutunta shi ba, ni kusan ma in ce ina zargin shi da faɗuwar mai girma gwamna His Excellency Sanata Atiku Abubakar Bagudu zaɓen sanata a Kalgo. Dalili, a mai girma gwamna ya ba da abubuwa da yawa domin a taimaka ma al'umma lokacin zaɓe. Takin ma da mai girma gwamna ya basuwa a raba ma al'umma, wanda ba a taɓa ba da taki mai yawa iri ne ba, domin durin na iya samun kusan buhu 70 da wani abu. Ina tabbata ma takin ma da ya basuwa ba a raba shi ba sai bayan zaɓe. Kaga campaign after election. Abin da ake tunanin a ba mutane su ji daɗi, su ji an gwamnati ta waiwayo su ta tausaya musu. Shi takin ma ba a raba shi ba sai bayan zaɓe. Wai wannan ne zai cewa wai ya jagoranci cin zaɓen ƙaura. Wani ƙaura? Ba dai ƙauren Gwandu ba.
In na fahimce ka, bai ma wani ka taɓus ba
A wanda ya ɓoye kayan, aje kayan zaɓe, ya aje kayan zaɓe sai Malam Yazid, Kalgo an ka kamo tirelar taki hanyar Jega.
Ba ka ganin kayan da yawa.
Lokacin mulkin wa? Lokacin mulki ne an ka kamo tirela taki hanyar Jega.
To ai,
An ka taso ta gaba. A daga local government ta hita.
Ba a raba karamar hukumar mulki ta Kalgo da Jega.
Da swata, da swata.
Saboda akwai ƙauyuka, akwai ƙauyuka waɗanda sun yi haɗaka.
A'a, ba mu da ƙauyuka nan waɗanda aka kai ma tirelar taki.
Akwai kamar Hirishi.
Hirishi kayan su ba dare muka kai su santan mazaɓa. Ba dare suka zuwa su ɗauki kayan su. Abin kuma ya wuce Hirishi don ya wuce ba saura.
Bari mu tahi mu rufe da abin da ya shafi yiwuwa na kila sauya shi ɗan majalisa, wanda wasu ma suna ganin cewa ɗan majalisar ya dace ma a samu sauyi ne.
Da an ka aka samu sauya ɗan majalisa, a sauya shi da wa?
Da wanda aka ganin ya fi cancanta.
Ai kai yana nilli saho ma wasu ababe yanzu waɗanda ya yi, waɗanda ni ce maka na ƙalubalanci duk wani daga Kalgo. Duk 'yan majalisun da aka yi baya a game su, ba su yi wani tiyatai ba, ba su yi rabon ƙarahuna ne ba, ba su yi ayyuka na ci gaba na ci gaban al'umma irin shi ba, ya ba su yi abubuwan da ya kai jin kai irin nashi ba. 'Yan majalisu dai. To a sauya shi da wa?
A wanda ka ganin kila nan zuwa gaba zai yi abin da ya fi shi.
A'a, mu ai
Kuma kila ka san an ce da rashin kira ne karin bebe ya ɓace. Waɗancan da ka bayar da misali, kila lokacin ba su samu kila 'yan baka ba waɗanda ka iya tallata abubuwan da sun kai kamar ka. Kila yanzu shi adalin da ya sama aka fito aka san abubuwan da
Mu mun tarbiyyantu da biyayya ga shugabanci. Waɗancan ma wasu daga cikinsu ko da suka yi majalisar mu muna yaransu. Amma wannan gaskiya ce guda. Ai idan ni ce maka honorable commissioner, yanzu duk Kalgo local government ba mu taɓa commissioner da ya kai shi ba. Ni ina da commissioner da an kai wanda na kusanci da shi. Amma bai kai shi ba don bai yi ƙarfi ne ba ko bai yi abubuwan da ya yi ba. Ka gane? So kaga a honorable Rilwanu Sabi Magarza yan da nan zuwa shekara 20 ba mu tunanin mu samu sauyi dai. Sai dai in Allah zai ɗaga shi daga nan ya kai shi gaba.
To muna godiya ƙwarai, Malam Abubakar Musa Kalgo, da wannan tattaunawa, kuma ko in ce da wannan mayar da martani da ma kuma wani gefe kila shagube da kai. Masu kallon mu, saboda lokaci ana ya dace mu ja ragama ta gabatar da wannan tattaunawa ta musamman inda kuka ji mu da Alhaji Abubakar Musa Kalgo, wanda ya shigo ya mayar da martani game da kalaman da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wato Honorable Shamsu Faruk Kalgo, ya yi game da yadda al'amuran siyasa suke gudana a ƙaramar hukumar mulkin ta Kalgo. Sama ma abin da ya shafi kwamishina mai wakiltar ƙaramar hukumar kuma ɗan majalisar dokoki a ta jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar, tare da yan kira na a shigo a ɗinke barakar da aka ganin tana kullawa. To kaji dai dama dai yanzu kan masu sauraron mu na san kuma alƙalai na za ku iya fassarawa, kuma har yanzu ma ƙofa a buɗe take da shi Shamsun da kuma wani wanda yake ganin cewa ana yi ƙalubalantar Malam Abubakar, muna marhabin lale. A madadin dukkanin sauran abokanan aiki amma shi kansa Malam Abubakar, muna godiya ƙwarai da Shirin.
Malam Aziz, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka da.